Biki na rigata na wannan sabon shekara 2025. Kuma buki gashi ana ya gudana, kuma an yi shi lafiya, kuma an ƙare lafiya ba tare da wasu matsaloli masu yawa ba. Al'adu, saboda babu enough wani lokaci da za a buɗe a nuna al'adun, don saboda in ka kula an yi abubuwan nan a gurguje, wanga na bin wannan, wannan na bin wannan. Saboda haka mun ƙara kiran da za mu yi, in Allah ya kai mu wani shekara, a san da cewa an samu lokaci isasshe da ya kamata kowa wanda ya zo da abin nunawa da kuma abin wanda zai ba da gudunmuwa a wannan wuri, a ba shi dama shi ma ya baje nashi haja. Saboda haka ƙara kiran da kawai zan yi kenan. Sannan kuma muna ƙara miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin in ba da nashi gudunmuwa ba da ya bayar, to gaskiya da wannan rigatan ba ta yiwu ba. Amma saboda approving proposals ɗin da masarauta ta nuna ta kai mai, ko naira bai rage ba, haka kuma ya ba su, ya ce kuma zuwa gudanar da wannan rigata. Wannan gwamnati muna ɗaya daga cikin cabinet nashi, kuma insha Allahu muna nan tare ko muna ba da shawarori, kuma ana amfani da wayannan shawarori ɗin. Domin duk shawarar da za mu bayar, muna bayarwa ne domin jihar Kebbi ta ci gaba, sannan kuma a yi abubuwan ƙudurukan da aka ɗauko tun wurin yaƙin neman zaɓe, kuma ana nan ana cika su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka a ministirin da aka bani, sabon ministry ne ya ƙirƙiro, kuma insha Allahu ba da jimawa ba za a ga amfanin wannan ministry ɗin. So da yawa kaga za ka ga da cewa yanzu haka wurin harkar jirga-jirga na jiragen sama za ka ga kwana 3 ne cikin sati. Amma ina mai tabbatar maka ba da jimawa ba, last week ko 2 weeks kenan da suka wuce, muka yi signing ɗin MOU tare da UMZA, kuma wanda yake sun kawo wannan jirgi. Yanzu za ka ga cikin sati ana zuwa, jirgi na tashi daga jihar Kebbi ya je Abuja, ya je Lagos, ya je yana ba bisa ga inda aka hito ba a ce kwana 3 ɗai sai kuma wani sati. To yanzu completely sati insha Allahu ana nan ana yi. Kuma kaga wannan ƙoƙari na mai girma gwamnan jihar Kebbi ne, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. In ba don da ƙoƙarin shi ba, gaskiya da ba za a samu da cewa jihar Kebbi jirage na tashi cikin kowane sati ana samu. Za ka je kawai kai booking, kuma insha Allah za ka tafi kuma ka dawo lafiya. Kaga kuɗi ne ya sa ga wayannan seat ɗin da ba ma mutanen each and every day. Saboda haka muna ƙara mishi godiya, kuma wannan abubuwan da yake ma talakawa, Allah ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da yi. A hakikanin gaskiya wannan wuri ɗin gaskiya ya yi kaɗan. Sannan kuma tun lokacin da ina chairman, akwai wurin da aka yi proposing wanda yake mutane wanda ke da wayannan wurare ɗin aka ce za a biya su. Ina mai tabbatar maka har bisa ga yanzu ba a biya su ba ne. Tunda kaga ba a biya su ba, shi yasa ba a koma wayannan sabon wurin nan ba da za a yi. To kuma ina ƙara kira masarauta, insha Allahu za mu bi ko mu ga iyakan ƙoƙarin da za mu iya yi mu ga da cewa an biya mutane, an koma sabon wannan wurin, ya zama da cewa permanent wuri wanda yake kowane lokaci kowa zai samu wurin da zai zanna. Sannan kamar wanda na fara maka magana ne, wurin ya mace, sannan kuma ana crash program, maimakon a tsaya kowane ya baje nashi fahimta a wannan wurin, gaskiya matsatse ne, ba a samu wannan wurin ba. Saboda haka muna ƙara ba da haƙuri, sannan kuma a sa niyya domin a ga da cewa an koma sabon wuri, shine a garin Zamari. A wannan wurin ne aka yi wannan proposal ɗin wurin, an auna shi, komi na nan, an kai jiha da niyya a biya mutane, gaskiya ba a biya su ba. To kaga in ba a biya mutum ba, kaga da cewa ba za a zo a anshi wurin shi ba a ci gaba da wannan yin wannan wuri ɗin. Wannan wurin ma da nake gaya maka bakin ruwa ne.
Wanda yake ruwan ma in ka je wannan wurin yahi nan inda ake yin shi, don saboda ba za ka gama hango iyakan ruwan ba. Saboda haka wuri ne wanda yake bakin ruwa, sannan kuma bisa hanya, sannan kuma akwai fili fallau, duk wani facilities da ake nema akwai shi a wannan wurin, don saboda shi ma bakin ruwa ne, dab da ruwa ne.
Mun gode.